Nahali aya 106, inda Allah yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man shara bil kufri sadaran fa alaihi ghadabu, har zuwa ƙarshen aya. To wannan aya ta zo ne sababi dalilin shahidan farko Yasir da Sumayya matarsa da kuma Ammar bin Yasir ɗansu, lokacin da za su yi hijira daga Makka zuwa Madina, mushrikan Makka suka tsare hanya, suka ce sai dai su kafirta ga Allah, su ɓata Annabi sallallahu su yabi gumakansu. Sumayya taƙi, Yasir yaƙi, haka suka kama sawayen Sumayya, suka ɗaura ɗaya a ƙafar raƙumi, suka ɗaura ɗaya a ƙafar raƙumi, suka raba ta biyu, suka kashe kuma mijinta Yasir. Wannan su ne shahidan farko a musulunci. Ɗansu Yasir ganin wannan ya sa a baki ya faɗi, babu shi a ransa, suka sa ya ɓaci Annabi, suka sa ya bi gumakansu. Ya yi kafin ya isa Madina, labari ya kai wurin Annabi sallallahu cewa ai Yasir ya Ammar ya bar musulunci. Manzo Allah sallallahu ya ce babu. Bayan ya zo, manzo Allah sallallahu ya tambaye shi, sanda ka faɗi wannan ya kake ji a zuciyarka? Ya ce wallahi zuciyana tana kyama, tana cike da imani da musulunci, na faɗi ne don kuɓuta. Manzo Allah sallallahu ya ce ya Ammar bai kafirta ba, yana tare da imani. Shine Allah ya ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce wa Allah, wato wannan sharɗiya ce, wa jawabu sharɗi mazufu takdiru falau azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Menene an kafara billahi min ba'di imani ba illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi. Idan aka tilasta mutum ya faɗi kalmar kafirci, ya faɗa ya kuɓuta, wanda babu shi a ransa, to wannan bai kafirta ba. Wa qalbu mutma'innun bil imani, zuciyarsa yana cike da imani. To a nan maluwa suka ciko hukunce hukunce da yawa a ƙarƙashin wannan aya. Inda mutum zai ce ka saki matarka, ka ce ka saka a baki kawai, bata saku ba. Inda wani zai ɗaga makami zai kashe ka, ko ya ce in ba ka zagi kaza ko ka faɗi kaza ko ka ɓata littafi ko Ubangiji, ka faɗa babu shi a ranka, a baki ne, duk wannan baka kafirta. Mun fahimta ba? To wannan shine nan a maluma suke cewa da aka ce wannan ya shiga wuta ta dalilin kuda, suka ce to in ya shiga wuta dalilin kuda, in ya faɗi, in ya aikata wannan, shi ma yana gani a matsayin wata ibada ce, to wannan shi ya kai shi wuta. Amma in ya yi takallusan, ransa na ƙin abun don ya kuɓuta daga wannan, to wannan ba abin da ya shafe shi, bai ainihin kafirta ba. Na fata mun fahimta. To wannan shine ma'ana. Ina muke da lokaci na alkulasa? Mala ya ce anna man ukuri ala al-kufri lam yakun kafiran ma dama qalbu mutma'innun bil imani wa lam yashra bil kufri sadaran, zuciyarsa bata bayyana ba, bata tare da wannan abin da ake so yayi na ainihin kafirci, saboda haka bai kafirta ba. Na to har yanzu da wannan hadisi na ƙarshe, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa a wani hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 6488, manzo Allah ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu zalika. A wajen masail wajen na 12, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ita aljanna tana kusa da ɗayanku, ila adiku, aljannatu aqrabu ila adikum min shiraki nali, fiye da hancin takalminka. Aljanna tana kusa da kai fiye da hancin takalminka. Wan naru mithlu zalika, ita ma wuta haka ne, tana kusa da kai fiye da hancin takalminka.
Abu kankani mutum zai yi sai dalilin zuwansa aljanna. Abu kankani mutum zai faɗa da harshensa sai dalilin zuwansa aljanna. Abu kankani zai yi sai dalilin zuwa wuta. Abu kankani zai faɗi da bakinsa sai dalilin kai shi wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Dan adam ba zai furta wata magana ba kowace iri, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atidun, face tare da shi akwai mala'ika wanda yake tsaron magana, yana kiyaye magana. Duk abin da ya faɗa mala'ika zai rubuta. In ya faɗi mai kyau zai rubuta, ya faɗi mummuna zai rubuta, in ya faɗi abin da yake ba mai kyau ba mummuna ba zai rubuta. Zo mu tafi wai ne, a zauna jira ni ina zuwa, duk za a rubuta. Za a rubuta. To ha kuma in ya faɗi wani abu na zunubi, wani abu na lada, duk za a rubuta. Idan aka tashi mala'ika zai tafi, abinda ka faɗi na zunubi in ka tuba kai istighfari sai a share. Idan baka tuba ba, baka yi istighfari ba, sai a tafi da shi a rubuta umul kitab, a littafin ka ba. Ka gani? Amma irin zan sha ruwa, zan yi wanka, duk wannan an rubuta, amma shi bai da wani abin nan, ba a kai shi a rubuta, bai da wani ainihin tasiri. Mun fahimta ba? Wannan shi ne. Saboda haka ayyuka a wannan babu, duk abin da aka gwada mana aiki gaba ɗaya madogaransa zuciya ne. Mun fahimta? Malai ce alƙatu annal amala murakkabu alal qalbi. Zuciya ne Ubangiji yake duba me niyyarka, me ka aikata. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ubangiji abin da yake kallo zuciya da aiki, niyanka mai kyau ko niyyarka mummuna, aikin da kai irin wanda ya umarni ko ba shi ba, shine zuciya. Wannasu yaktalifuna fi amalil qulub aksaru min iktilafin fi amalil abdani. Malai ce mutane sukan saba cikin ayyuka na zuciya fiye da sabaninsu na aiki na gangan jiki. Shine bambancin tsakaninsu wajen niyya, wajen nufi, niyya kyakkyawa ko niyya mummuna. Wannan shine kamar yadda muka ce, shine Ubangiji subhanahu wataala yake dubawa ya bawa bawa ainihin sakamako. Domin kaga ayyuka na menene na zuci su ne jagorori, ko ba haka ba? Domin manzo Allah sallallahu ya ce lokacin da mala'ika Jibril zai tambaye shi akan imani, ya ce an tumina billahi. Kaga ina ke imani? A zuciya ne. Kai imani da Allah, wa mala'ikati, kai imani da mala'ikunsa. Kaga duk abu ne a zuciya, yarda da wannan abun a zuciya ne. Tunda ba wanda zai buɗe zuciya ne ga yanzu ka yarda da Allah, ka yarda da mala'ikunsa, ka yarda da annaba, ka yarda da littafai, ba wanda ya sani, Allah ne kawai sani wai ne ya yarda ko wai ne bai yarda ba. Yasa munafukai suka zo ji Annabi sallam suka ce sun yi imani, sun yarda shi Allah, sai karyata su, domin Allah ya san zuciyarsu, sai karyata su. In suka ce innaka nashhadu annaka rasulullah, sun ce mun shaida kai manzo Allah ne, sai Allah ya karyata su, ce a ƙarya suke, saboda zuciya yake duba. Saboda haka mutumin da ya imani da ranar lahira ma zuciya ne. Wal qadar khairihi wa sharrihi, kaddara na alheri ko sharri duk zuciya ne. Mun fahimta ba? Haka nan abin da ya shafi alhubbu wal khawfu wal raja wat tawakkul wal isti'ana wal istigasa wa ma ashba zalik, duk wayannan ibadu ne da suka shafi ainihin wannan babbar gaba ta zuciya. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, wata gaba, idan gaban nan ta yi kyawu to dukan jikin mutum ya yi kyawu. Idan gaban nan ta taɓu da ciwo to dukan jiki ya ɗau ciwo. Ko da kai kana gani kai lafiyayye ne, hakika baka da lafiya, baka da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ala wa hiya alqalbu, ita ce zuciya.
In zuciya ta waraka, babu shirka a Allah, babu bidi'a, babu ma'asi, babu duk, sai bautar Allah da son Allah da tauhidi da imani, to ta tsarkaka ta wanku. Wannan shi idan aka samu akasi kuma to zuciya ta tabu kenan, domin ita ce jagora, ita ce jagora cikin gangan jikin mutum. Sannan sai harshe kuma, sai harshe. Harshe da kake gani nan ba ƙaramin abu ba ne a jikin mutum, babba ne. Shi ma yakan yi sanadin zuwa mutum wuta ko zuwa ainihin aljanna. Allah ya tsare mu, ya tsare mana waɗannan gabbai ɗin. Na gani nan za mu tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya tara mu cikin ladansa, abinda muka yi na kure Allah ya gafarta mana. Na Allah ya biya mu.
Allah ya biya ka.
Na alaikum salam.
Malam, tilasta sakin nan, tilasta saki ko da na iyayen.
Na? Eh. Malam ya ce yana cewa tilasta sakin nan ko na iyaye ne? Kamar ya kenan?
Kamar a ce uwa ta ce mutum ya saki matarsa.
Shin uwa ta ce mutum ya saki matarsa, to nan zai mata da'a ya saka ko ba zai ba? Shine ai. Idan ya mata da'a ya ce ya saka, ai matar ta saku. Ko? In bai mata da'a ba fa, ya saba abin da Allah ya ce, wa bil walidaini ihsana. Iyaye a bi a musu ihsani, a saurare su, a girmama su, a ji maganar su. Lalle abin da maluma mafi yawa suke cewa a wannan ɓangaren cewa idan suka ce ka saka, to sai ka saka, don kai wa mahaifiyarka da'a. Kuma ka san yawanci rikici a nan take faruwa, uba na shi al'amarin da sauƙi, don da wuya ka samu uba ya ce ɗansa ya saki mata, sai abu ya kai ya kawo, ya gana cutar da shi ya kai ya kawo. Amma ita uwa rikici tsakaninsu, dan wani abu tsakaninsu yana faruwa da yawa. Wannan ka ji ana musamman kuma aka yi rashin sa'a matar bata iya siyasar da za ta zauna da uwar mijin ba. Ai duk abun siyasa ne, bata iya ba, to dole a rinka sabawa. Kuma aka yi sa'a uwar mijin ita ma bata iya siyasar ba, yadda za ta riki matar ɗanta, yadda za a zauna lafiya ko. To kullum ɗan in ba sa'a ba ya rinka aure kenan. Wannan shine irin mushkilolin da suke faruwa. Allah ya sauka.
Allah shiga ta malam.
Na.
Don na roƙi mahaifiyata kuma na ce ta yi haƙuri.
Eh.
Don girman Allah. Ta duba girman Allah ta yi haƙuri.
Eh.
Ta bar ni da matana.
Eh.
Ya yi ko bai yi ba?
Yayi, yayi, ta yi haƙuri, kana so matanka ta yi haƙuri. Eh, in Allah sa ya taimaka abun ya faru ta yi haƙuri shikenan. Kuma abu ya gagara, to kai kuma sai ka haƙuri, kuma abu ya kai ya kawo. Don wani har ka ga an bar gidan ma an rabu ce, sai dai su je su zauna can. Ko ba ka wani yana faruwa. Na.
Malam, ba duba niyyarsa ne malam na na uwan niyyar.
Na? Eh, a nan babu ba, saboda na.
Mun kwashe kayan da ta ce mu kwashe kayan mu bar gidan, mun kwashe kayan mun bar gidan, muka zo muka ba ta haƙuri fa.
Shikenan yayi, sai a zo a bata haƙuri.
Ko Allah biya ka, Allah biya ka.
Eh, ƙwarai kuwa, in kun bar gidan ba sai a sake dawowa a haɗo da wani a zo a bata haƙuri, ki haƙuri. Muna nan can kuma haƙoƙinki insha Allah za su rinƙa zuwa. Eh.
Malam, a karatu magana maƙwabtaka na iyakan fili.
Na. Eh.
To ina kuma mutanen da suke zuwa kawai su samu fili kawai sai ka ga sun sayar kawai?
To, Malam yana cewa an yi magana iyaka, cin iyaka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'ana Allahu man ghayyara manaral ard, wanda ya canja iyaka. To yaya kuma ba ma iyaka ba, wani ne zai zo samu fili wani kawai sai gina don iya rikici. A to ai nashi ya fi girma malam, nashi laifin ma ya fi girma ƙwarai kuwa. Kaga in an ce mai iyaka kawai haka wanda bai wuce menene abun nan sabi guda haka ba, za a tattara ɗora mai. To kaga wannan tsawon fegi ko rabin fegi ko ma feguna, kaga za a tattara masa ranar kiyama. Kar ka ce wai ai bani da ƙarfin ɗauka, a'a, ai dama kiyama in ka tashi bayan da kake haka nyalli nyamai za ka tashi ba. Irin halittar farko ne.
Amma su suna alfahari da haka.
Ina suna alfahari da haka ta ai saboda rashin sanin shari'a ne ai. Abinda za su lura su duba ba abin alfahari ba ne, ai tabbas za su mutu ko ba za su mutu ba. Da kuma tabbas babu su aka yi su, da babu su aka samar da su, kuma tabbas lokaci na zuwa da za a rasa su, to sai tabbas za a sake su, za a tashe su kuma a yi musu hukunci tabbas.
Ko ba haka ba ne magana?
Ƙwarai, ƙwarai.
Na.
Malam, kamar ɗora gini akan gini katangan wani.
Ɗora gini akan katanga wani sai da yardansa. Sai da yardansa. Ka nemi yardansa, ya yarda, falila alhamdu. Ko ya ce ka biya kaza, ka biya shi kenan. Amma wa illa kaga.